Na yi shekara 13 ina volunteer, babu naira ɗaya na gwamnati da ke shiga aljihuna. Wannan aikin na sami shi na 2023 zuwa wannan shekarar. Duka shekara 2 kenan da samun wannan aiki. To ka duba mutumin da ya shekara 14 a baya yana ba da gudunmawa ba tare da naira ɗaya na gwamnati ba. A dan ya samu wannan damar zai iya jin tsoron yin wani abu ne? Abun nan dan Allah muke yi, ko ba za mu daina yi dan Allah ba. Wannan sa'i ɗaya na gero, sa'i ɗaya na shinkafa. Na ce to babu laifi in dai har wannan ne aka ce a bani a matsayina na malami tsawon shekara 16 ina ba da gudunmawa ga ƙasata.
Amma yanzu misali su duk sauran suka gode, kai kuma misali wasu za su ce me ya sanya duk sauran malaman makaranta na jihar Kebbi baki ɗaya duk sun gode, kai baka gode ba?
Ba zan gode ga abin da ni na fi ƙarfin shi a gidana ba. Har ya kai ɗalibai suna kira da suna all subjects. Mafi yawan ɗaliban da ya yi samar shekara 15 sunayen da suka babu iyaka, wasu ce min scientist, wasu ce min researcher, wasu ce min guru, wasu ce min waye, duka sunaye babu sunan da an yi kiran ka.
Mai girma gwamna umarnin da ya bayar cewa abincin nan yadda aka ba da shi a buhuna haka za a raba shi duka a faɗin jihar Kebbi.
Idan na fahimce ka, Malam Aliyu, idan na fahimce ka, watakila ka ce ana bincike, kila an dakatar da shi ne domin a gudanar da bincike, ko kuwa abin yake?
Dakatar da shi din ma, Malam Jani, ina faɗa maka ba zan iya cewa iko a bincike ne zai tabbatar, Malam Jani.
Eh, shi ma ya ce an raba an bashi, amma dai dan kaɗan aka bashi.
So wata ba ai kamar yadda na gaya maka, yana yiwa ba abincin gwamnati ba ne, yana yiwa wani mai hannu da shuni ne ya kai abinci ya ba malaman makaranta, su kuma suka ɗan raba.
Eh, ita kuma idan misali wani mai hannu da shuni ne shine watakila yake da iko da hukumar ilimi ta karamar hukuma da ta rubuta wannan takardar dakatarwa, ko kuwa?
In ma haka, Malam Jani, yana ina kamar da na gaya maka, bincike ba abin da ba zai kawo ba.
Sunana Abduljalal Usman Kamba, malamin makaranta da ke koyarwa a nan jihar Kebbi, Najeriya, wata makaranta da ke kira da Gwamnan Senior Secondary School Mallamawa Kamba. Ni ne wanda aka dakatar daga aiki na tsawon wata 3 a bisa wani bidiyo da na yi a gwamnatance, ma'ana wata bidiyo da na yi na cewa an ba da tallafi ga malamai na makarantun ne. Na binciki shi wanda ya bani saƙon, na ce mishi wannan aka ce a bani? Ya ce eh, tabbas wannan aka ce a bani, wannan sa'i ɗaya na gero, sa'i ɗaya na shinkafa. Na ce to babu laifi in dai har wannan ne aka ce a bani a matsayina na malami tsawon shekara 16 ina ba da gudunmawa ga ƙasata, gidana, garina, ga yarana, ga 'yan uwana, a rasa bani kyauta sai wannan. To a gaskiya ta Allah ni ban gode ba, kuma wallahi ban gode ba, na faɗa kuma na ƙara faɗa.
Amma misali shi wannan sa'i din na kayan abinci da kake magana an ba da, wane ne ya ba da shi ya ce a baka?
Eh to abin da nake da masaniya a kai, kamar an ce gwamnati ta bayar, amma an ce ba haka aka ba da tallafin ba, ya danganta ga makaranta ce ta yi wannan abun ta ce ga gudunmuwarta, amma daga gwamnati wannan gudunmuwar ya fito.
Eh to amma yanzu misali kai daga ina kake tsammani ko kake sa ran ko kake zargin cewa ainihin shi su kayan abincin sun makale har aka baka wannan wanda kace kare na din?
To ina tsammani daga nan LGA ɗinmu ne abun ya kasance haka.
Yanzu misali lokacin da aka zo aka rarraba waɗannan kayan abincin, kai kaɗai ne aka ba ko kuwa akwai sauran malamai?
Da yawa malaman jihar Kebbi an ba kowa mafi yawancinsu, da kuma cikin abokan aiki na da yawa an ba su. Wasu ma sun sha kira na suna ce min ba a ba su wasu daga ce to ni ma an kira ni ne a ce min in je gurin malam wane na karɓa. To ko na je sai na da malamin, na ce mishi ina abin da ake an ba mu, ya ce to gashi nan, wannan aka ba mu loka ɗaya ɗaya na gero, ɗaya na shinkafa ɗaya. Na ce to alhamdulillah, ma ni ba zan gode akan wannan abin da aka yi ba.
Amma yanzu misali su duk sauran suka gode, kai kuma misali wasu za su ce me ya sanya duk sauran malaman makaranta na jihar Kebbi baki ɗaya duk sun gode, kai baka gode ba?
Eh to dan uwa, ka san a rayuwa kowa da hadisi da Allah ya yi shi, akwai wanda ke iya godiya ga wanda ba bashi ba, akwai kuma wanda ke godiya ko da ka bashi ba ka bashi ba. Amma ni a nawa ra'ayi da fahimta ta, ba zan gode ga abin da ni na fi ƙarfin shi a gidana ba. Sannan na biyu, ina godiya ga Allah dan shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni, kuma shi ke iya azabta ni, shi ke kashe ni lokacin da ya tashi. Amma a wannan gudunmawar da aka bani da sunan tallafi, a ni nawa ra'ayi gaskiya ban gode ba, kuma ra'ayi na faɗa, ban zagi kowa a ciki ba, ban kira sunan kowa ba, ban kuma aibanta kowa a ciki ba. Fata na kawai ni dai na ce ban gode ba.
Amma wasu za su ce watakila lokacin da aka baka, idan misali har baka gamsu ba, za ka maida ka ce gashi baka gamsu da wannan kyauta da aka yi maka ba.
To ai ka san mayar da kyauta kamar aikin shi ne, ni kuma ba shi ne ba ne, malami nake, ya kamata ko da ni aka bani karɓa da hannu biyu, amma a zahiran ce zan yi godiya ta ga Allah cewa ya zo hannu, amma a baɗili kuma Ba zan gode ba matuƙa, saboda ba abin yabawa ba ne aka yi.
To amma abin da wasu za su ce shine, tunda watakila ba lalle ba ne ka rasa shamaki da ko kuma ka samu shamaki da ainihin shi baturen ilimi, wato sakataren ilimi na karamar hukumar da kake aiki a kai, ka je ka ainihin ka gabatar mashi da korafinka, sai aka yi magana cewa sai ka kafa kyamara kana bayyana ainihin shi ra'ayin naka.
Eh to, abin da nake son ka fahimta, ɗan jarida, tunda har Allah ya sa shi ya sanar da abin da aka bayar a kawo, ina ganin ba sai na jira mishi bayanin ga abin da ya faru ba. Tunda shi ya bayar aka ce a bayar zuwa gare ni. To ka ga ni a ƙarshe ba zan koma wurin ce ai an bani kaza da kaza ba. A'a, ai da an yi ƙarya akan abin da aka bani, ai ba za su ce mun ba haka ba.
Lokacin da ainihin ka fitar da ita ainihin shi wannan sako naka, ina ne kake fatar cewa shi saƙon naka ya isa?
A duniya gaba ɗaya nake magana ya isa, kuma insha Allah na tabbatar ya isa a duniya baki ɗaya.
Yanzu misali watakila ko kana so ne kila gwamna ya gani, kila shi kuma gwamna ba haka ya bayar ba, kana so ka ja hankalin shi ne ko ya abin yake?
Yawa, ina so in ja hankalin mai girma gwamna don na san mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai cika alƙawari, kamar yadda na san malamin makaranta baya magana. Saboda na san yana da kyakkyawan alaƙa da malamansa kuma yana da kyakkyawan niyya ga malamansa. To shi yasa idan haka na faruwa muka ƙyale mu malamai da ke ƙasa, shi ba zai sani ba. Wanda ke shi ba su gaya masa haka ba, amma yanzu haka idan hakan ta faru zai gane cewa tabbas waɗannan malaman da ya fito a cikinsu ana zaluntar su ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da ya sani ba.
Yanzu misali ita wannan takardar dakatarwa da aka ainihin fitar, ta wace hanya aka ba aka ainihin isar da ita takardar gare ka?
Eh to, wai daga jihar Kebbi, daga Ministry of Education na Kebbi zuwa Local Government Education Secretary aka aiko min da wannan takardar aka bani.
So watakila kayan a baka ita an yi wani zama da kai na jin bahasi ko koya abin yake?
Babu wanda ya kira ni, babu wanda ya magana da ni, babu wanda ya tuntuɓe ni.
Amma da yanzu misali ana magana cewa an dakatar da kai na tsawon watanni nawa ne?
Tsawon watanni 3 ba tare da albashi ba.
So ita dakatarwa za ta fara aiki ne daga wani wata?
Za ta fara daga wannan watan da muke ciki har zuwa bayan sallah har zuwa layya, nan da wata 3 kenan.
Yanzu misali a taƙaice me yafi baka haushi dangane da ita wannan dakatarwa?
Eh, abin da fi bani haushi abu ɗaya ne zuwa uku. Na farko, 'ya'yan talakawan da nake fara kulawa gare su ga ilimi, domin na san Allah ya alƙawarin idan ya baka abu ka bayar da shi. So a gwargwadon iko ba zai maka fahariya ba, ni malami ne cikakke wanda na daɗe yana aiki a goge, na goge a fanni daban-daban, har ya kai ɗalibai suna kira da suna all subjects. Mafi yawan ɗaliban da ya yi samar shekara 15 suna da suka babu iyaka, wasu ce min scientist, wasu ce min researcher, wasu ce min guru, wasu ce min waye, duka sunaye babu sunan da an yi kiran ka, because ya ga yanayin gudunmuwarka, yanayin karatu da kake bayarwa da kuma yanayin kake yi ya gane ya fahimci karatu. So abin da na jawo shi akai shine gudunmuwar da nake bayarwa dan Allah nake yin ta, kuma dan Allah zan ci gaba da yin ta. Ba zan ce maka na daina karantarwa ba, domin ilimi alƙawalin Allah ne, idan ya ba ka bayar. Ko da ba makarantar gwamnati ba, ko da private school ce zan yi aiki. Idan kuma Allah ya min arziki nawa, sai in gina tawa makaranta ta kaina, in sadakar da kaina, in nemi ma'aikata na gaskiya, in saka su domin su ba da gudunmawa don a al'umma ta gari.
Yanzu misali daidai lokacin da aka baka wannan loka ɗin, kamar yadda kace loka shinkafa da ta masara ɗin nan, ya ka ji a ranka?
Eh, na ji ba daɗi gaskiya, because na duba cewa shekara ɗaya ɗaya har 15, na yi shekara 13 ina volunteer, babu naira ɗaya na gwamnati da ke shiga aljihuna. Wannan aikin na sami shi na 2023 zuwa wannan shekarar. Duk shekara 2 kenan da samun wannan aiki. To ka duba mutumin da ya shekara 14 a baya yana ba da gudunmawa ba tare da naira ɗaya na gwamnati ba, a dan ya samu wannan damar zai iya jin tsoron yin wani abu ne? Abun nan dan Allah muke yi, ko ba za mu daina yi dan Allah ba.
Sunana kamar da ka sani Aliyu Bandado Argungu, mai ba gwamna shawara akan kafafen sadarwa na zamani.
Akwai wani malamin makaranta a ƙaramar hukumar Kamba da ake magana cewa kamar an dakatar da shi na tsawon watanni 3, saboda an yi magana cewa kamar ya kafa kyamara, ya yi magana cewa ya rena mudu ɗaya na shinkafa da mudu ɗaya na ainihin gero da ya yi zargin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta bashi a matsayin tallafin azumi.
To Malam Jani, wallahi ma dai ba mu san da inda wannan maganar ta fito kuma sai da aka shirya ta ba, amma dai muna nan muna bincike a kanta. Amma abin da nake so in tabbatar ma Malam Jani, ka sani, ka sani, na sani, al'umma sun sani, kuma al'ummar duniya sun sani. Ban zan cire ma kowa hula ba a tarayyar Najeriya, wallahi ba wani gwamna wanda ko yayi kusa, ba ma wai ya kai ba, ko yayi kusa ga gwamnan Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wajen welfare da taimaka ma al'umma. Wannan azumin wallahi kowa ya gani ranar da aka yi flag off, ministan noma ya halarta da sauran duk masu ruwa da tsaki sun rabon abinci. Malam Jani, ina tabbatar maka abincin da aka raba, Wallahi ba wai jihar Kebbi ba, har a wajen jihar Kebbi zai wadata akai, saboda ina baka tabbaci, Malam Jani, wallahi sai da aka ɗauke tsawon sati 3 tireloli na ɗauko abinci ana tara shi a Haliru Abdu Stadium birnin Kebbi, wanda wannan abincin da aka tara, mai girma gwamna na instantly ya ba da umarnin cewa kwara abinci ɗaya kada a kuskura ɗauke ta zuwa sto, a tabbatar da an raba abincin nan. Yanzu haka da nake magana da kai, kwamiti na nan babu dare babu rana, nan suke kwana ana distribution san abincin nan zuwa duka local government 21 da ke faɗin jihar Kebbi.
Malam Aliyu Bandado, abinda dama shi Malam Abdul Usman yake magana shine a cikin hira da DW Hausa ta da shi, ya magana cewa dama yana daga cikin abin da ya sanya ya kafa wannan kyamarar, watakila ba laihin gulab ba ne, laihin batir. Shi kila gwamna ya bayar, amma kuma ta hannun waɗanda aka ba da ne abin su bai da isa ainihin su waɗanda ya kamata a ce sun amfana yadda ya dace ba.
So Malam Jari, wannan kasan shi ra'ayi ko kuma lalura ta irin wannan ba zan iya cewa kun yi ba, saboda na gaya kamar na gaya maka tun farko, muna nan muna bincike, saboda mai girma gwamna umarnin da ya bayar cewa abincin nan yadda aka ba da shi a buhuna haka za a raba shi duka a faɗin jihar Kebbi.
Idan na fahimce ka, Malam Aliyu, idan na fahimce ka, watakila ka ce ana bincike, kila an dakatar da shi ne domin a gudanar da bincike, ko kuwa abin yake?
Dakatar da shi din ma, Malam Jani, ina faɗa maka ba zan iya cewa iko ba, saboda kamar yadda ka sanin tsari na aiki na gwamnati a mataki-mataki ne. Wannan dakatarsuwar kaga kamar yadda muke ji mu ma a dan ne karamar hukumar shi, a ƙarƙashin hukumar ilimi ta karamar hukumar shi. So za muna akan bincike mu ga domin mu samu tabbacin yadda lamarin yake na shin dakatarsuwar takardar ma ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce. Wannan shi zai bincike, shi zai hakikance. Lalura ta siyasa babu matakin da ba a ɗauka domin a ga cewa an bata musamman gwamnati mai ci suna. Duk yadda take ƙoƙari akan a ga cewa an kyauta ma al'umma, sai an samu ɓata gari waɗanda za su iya nasu ƙoƙari su bi nasu hanyoyi su ga cewa sun yi wani abu wanda zai kawo suka.
Amma yanzu misali Malam Aliyu, idan misali binciken ku misali ya gano muku cewa watakila abin nan da yake zargin cewa an bashi tiya ɗaya ɗaya ɗin nan na kayan abinci, idan kun gano cewa gaske ne, wani mataki za ku ɗauka ga wanda kuka kama da laifi?
Malam Jani, abin da ma nake gaya maka, bincike babu abin da ba zai iya haifarwa ba, saboda matakin farko ma binciken da muka fara yi ma mun gano kamar tu da yake yaron, kamar yadda muke samun labari, an ce an yi yana da posting ne a wata karamar secondary school, ba a primary ba, amma yana aiki ne a karamar primary. So binciken da duk abin da ya tabbatar shi ne. Kuma kamar yadda nake gaya maka, da yake yanzu haka kwamitin suna nan suna ta rabon abincin LG a wayannan hukumomin na ilimi ma, abinda muke samun tabbaci kamar yau ne su za su fara ɗaukan nasu abinci. So kaga bincike shi zai tabbatar cewa abincin da aka bashi na gwamnati ne ko ba na gwamnati ba ne. To bincike zai bayar haifar da wannan, saboda ana iya samun individual kila ya je samu malam makaranta ya cikin ya ba da abinci ya ce a raba musu. A bisa ga umarni mai girma gwamna, dukkan makarraban gwamnati da masu hannu da shuni, kowa yana nan yana ya ƙoƙarin shi na ya ga ya kyautata ma al'umma, a samu a ƙara samun walwala a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma.
Amma can gurin an ga takardar gwamnati cewa an dakatar da shi, ana zargin cewa saboda waɗannan maganganun da ya kan wancan abincin da ya ce an bashi.
Eh, to an nuna jana kamar yadda ni baka bayan cewa bincike shi zai tabbatar da wannan cewa takardar ma ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba ce. Sannan in ta gaskiya ce, me dalilin da yasa aka bashi ita? Shin ƙarya ne ya yi ba a raba abincin gwamnatin ba? Ko kuma an raba an bashi? Wannan duk bincike shi an raba abincin na gwamnati, wannan duk bincike ne zai tabbatar, Malam Jari.
Eh, shi ma ya ce an raba an bashi, amma dai ɗan kaɗan aka bashi.
So wata ba ai kamar yadda na gaya maka, yana yiwa ba abincin gwamnati ba ne, yana yiwa wani mai hannu da shuni ne ya kai abinci ya ba malaman makaranta, su kuma suka ɗan raba.
Eh, ita kuma idan misali wani mai hannu da shuni ne shine watakila yake da iko da hukumar ilimi ta ƙaramar hukuma da ta rubuta wannan takardar dakatarwa, ko kuwa?
In ma haka, Malam Jari, yana ina kamar da na gaya maka, bincike ba abin da ba zai kawo ba. Yana yiwa su hukumar ilimin suna ganin cewa ya yi musu ƙarya, kila ba su ko an shi abincin nasu ba, shi kuma ya nuna cewa sun raba abinci. So kaga ya kamata a bari bincike ya yi aikin shi, sannan daga bayan Allah so yana baka tabbaci cewa a matsayin a gwamnatance za a ba da bayani cewa lalle ga abin da a hakikanin gaskiya. Don haka, Malam Jani, ina ganin cewa babu adalci, babu adalci wani ya zo ya yi suka mai ce gwamnatin jihar Kebbi.
Yana da kyau komi a bari a bincike yadda ya kamata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.